Ce ka ce.
Asali da ake ci gaba da dakonya ta kaya ko an kai ƙarshe game da rikita ta rikita gwada tare da ƙungiyar malaman jami'ai, ƙungiyar ce ta bulla tana tabbatar da cewa dai bukatu ta girke gwada tare fa har yanzu ba a gama aiwatar da su ba. Amma ita ƙungiyar malaman jami'o'in da ma dai take tabbatarwa da gwada tare cewa maimakon kirkirar jami'o'i da ake ta yi, kamata ya yi waɗanda suke nan dai a inganta su, domin dai nan ne abin da ya kamata a baiwa fifiko.
Duk da umarnin kotu da ta ce a dakatar da gangamin taron jam'iyyar adawa ta PDP da zai gudana a ranar 15 da 16 ga watan Nuwamba. A ƙarshe da jam'iyyar PDP ta yi kunnen kashi, inda tana aka fara ganin wakilai ta ko'ina na jam'iyyar PDP sun fara bulbulowa daga sassa daban-daban na jihohin wannan ƙasa, suna direwa a birnin Ibadan na jihar Oyo. A gefe guda kuwa, ita gwamnatin tarayyar Najeriya, a ƙoƙarin da take yi wajen ganin ta share dukkanin basussuka da ake binta na 'yan fansho, gwamnatin tarayyar Najeriya ce ta fitar da wasu zunzurutun da masheran kuɗaɗe masu nauyin da ta ce ta ware su ne domin a biya kuɗin 'yan fansho.
Asali da shiri ya yi nisa na guda da gangamin jam'iyyar PDP, wata kota babbar tare Abuja ta ƙara tsayar da gangamin da tabbatar da cewa haramun ne kada gudanar da shi. Tuni ma dai wata kotun a gefe guda ta faɗi wa jam'iyyar PDP cewa marmaza kuga sunansu da Lamido cikin mamrada na mai shugabancin jam'iyyar PDP ko da gangamin zai gudana. Amma shi shugaba Bola Ahmed Tinubu Billa yana tabbatar da cewa talauci fa ba wai amanan Najeriya ba ne. A daka suna fafutuka wurin ganin sun muɗiɗɗike shi a wannan ƙasa.
Biyo bayan mika buƙatar ƙara ƙirƙiro wasu jihohi guda 55 da aka mika wa kwamitin haɗin gwiwa na majalisun dokokin Najeriya, a ƙarshe da kwamitin haɗin gwiwar ya yanke shawarar amincewa da wasu adadin jihohi da ya ce kuma dole sai an samu daidaito a dukkanin shiyoyin da ke ɓangarori na wannan ƙasa. Sai dai kuma ganin samun daidaiton da ake a hukumar nan da ke yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA ya sanya shugaba Tinubu ya sake yanke hukunci na ƙarawa Brigadier Janar Muhammad Buba Marwa mai ritaya wa'adin ci gaba da jagorantar hukumar ta NDLEA a wannan ƙasa.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Alisa Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Juma'a ta babbar rana na 4752 tuntun. Maganar fafutukan gwamnoni na girke kasafin kuɗin 2026 da kowa ya duka gaban zauren majalisun dokokin jihohinsu. Suna barbaje bajan baje kuma alkaliman kuɗaɗe na dai ango gwamna Yahaya na jihar Gombe. Shi ma dai ya bi sau inda ya girke kasafin kuɗi naira miliyan 535,000 da miliyan 600 da ya ce wani dai shi ne kasafi na al'ummar jihar Gomben da muke sa ran mu kashe shi a cikin shekara mai zuwa. A daka majalisar dokokin jihar da yi dukkan maiwa wurin tabbatar da garcewa ta aminta da shi domin a fara guda da aiki daga watan Janairu. Shi ma dai gwamna da ya na bayan sa'an shi ya bi sau yana tabbatar da girke kasafin kuɗin naira miliyan 998,000. Da shi dai wannan kuɗi fa su ne jadawalin da suka haɗe kasafin na dindindin da ma dai na yau da kullum da zai ba da daman guda da ayyuka a shekarar 2026 da ya kamata a ce majalisar dokokin jiha ta rattaba mai hannu da wuri. Su kuwa tuni ma'aikata ne ma dai a majalisar dokokin jihar Bauchi suka titsiye 'yan majalisa, suka titsiye haraban majalisar dokokin jihar Bauchin da suka hana gudanar da lamura. A su dai ta da tambutsansi ya biyo bayan bukatu ne da ya sanya dolen dole su bi sawun takwarorinsu na gudanar da yajin aiki sakamakon kai kawo da suke cewa a cika musu bukatunsu ba abin ya ci tara. A su dai magana fa na zahiri.
Suna muradi ne su sami 'yanci, musamman ma dai majalisun dokokin jihohin wannan ƙasa ya zamo cewa ba a can bala musu baki a lamuransu. Jagoran Adamu Yusuf ne da ya tabbatar da hakan. Da coci dai za su ci gaba da ɗaga kara har sai an tabbatar da samar da daidaito na 'yanci wa majalisun dokokin jihohin ƙasar, domin taka ne kawai majalisun za su sha iska ba tare da ana musu kudindine ne da a yawan lokuta gwamnoni suke yi musu ba. Shi kuwa in ya samu ke minista na babban tare Abuja da ya sha sukan lamiri ganin kai kawo da aka ga yana yi tsakanin shi da wani jami'in sojan ruwa. Bala yana tabbatar da cewa dole dole ne ci gaba da ba da ruwa wa magautan shi a jam'iyyun APC, PDP da ADC. Domin da shi ina da magauta ne da daman gaske, komai na yi sai sun maida shi sharri sun mun karu. Amma dolen dole in ci gaba da yin lamuran da zai ci gaba da ba su haushi da madaita da musu da hankula. Ni ne dai in ya sauke kuma ina nan babu abin da ya canza ni. Zan ci gaba da fafutuka na tabbatar da cewa na kare dokokin wannan ƙasa. Ba kuma sani babu sabo, domin dai lamurra na nuna da cewa wasu na tunanin ko ya kamata in ji tsoro kar a cire ni akan madafi iko. To ai babu wani abu idan an cire ni akan madafi iko a sanadiyan tsayi na mai daka da na yi domin tabbatar da cewa an yi lamurra bisa gaskiya. Sai dai can a gefe guda maganar raɗe-raɗi da ya maɗiɗi da ake cewa gwamnan mutuwan na Filato ya bar jam'iyyar shi ta PDP zuwa YPP ne dai alƙalima ke na da cewa babu wannan magana, domin dai gwamnatin jihar Filato ta tana tabbatar da cewa babu wani lokaci da mutuwar ɗin ya bar jam'iyyar shi zuwa jam'iyyar YPP. Babu kuma wannan magana a daka al'umma su yi fatali da ita, ba magana ce ta kamawa ba. Ita kuwa hukumar hana zarmiya da waƙa cika ta da sauran laifuka ta ICPC ce dai ta tana tabbatar da cewa za ta tabbatar da adalci da daidaito, musamman dai a ƙarshen wannan shekara wurin tabbatar da ganin cewa kadarori da ta kwato su fa an yi musu abin da ya kamata bisa doka. Shugabanta Musa Ali ne da ya tabbatar da hakan. Da coci dai za su bi abin da doka ta ce game da kadarori da aka kwato su domin tabbatar da ganin cewa ba su koma gidan jiya ba, wato inda aka siya nan aka saida. A coci dai za mu yi dukkanin mai yiwuwa domin tabbatar da ganin cewa dukkanin abin da muka karɓo a madadin 'yan Najeriya ya tafi inda ya kamata bisa doka. Ba za mu yi dukkanin mai yiwuwa wurin nannaɗe abin da aka ce an karɓo na al'umma ba ne, wannan za mu yi ƙoƙarin tabbatar da cewa bai wakana ba. Ita kuwa jam'iyyar Accord Party ce da ya taɓa tana tabbatar da cewa zargi da ake da cewa akwai rikitata a cikinta, babu wani rikici a cikin tafa, lamurra na ci gaba da kai kawo adaka, bai kamata a karɓi wannan ba. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Chris Imumolen ne da ya tabbatar da hakan. Da shi dai magana ce ta wasan dare maganar cewa wai an dakatar da shugaban jam'iyyar Accord Party a tare ƙasa nan Barista Maxwell Mgbudem. Da shi dai wannan maganar dakatawa fa kar al'umma su karɓe ta. Jam'iyyar Accord Party tana nan lami laƙau, tana zaune lafiya, babu wani abin da ya same ta.
To sai kuma shi tunakaji Daniel Bwala da ke baiwa shugaban kasa shawara na musamman a harkokin sadarwa da manufofi ya bulle na tabbatar da duniya cewa tuna dai ofishinsa ya shafe tsawon shekara guda yana tata da tantance manufofin gwamnatin ta shugaba Tinubu tare da yaƙi da dukkanin labaran ƙarya da ƙarerayin da ake kare kaina da su a shafukan sada zumunta. Yana mai tabbatar da wannan labari ne a cikin wani shafi nasa na Twitter da ya kuma X, inda aka ji Daniel Bwala yana mai ƙara tabbatar da duniya cewa kimanin shekara guda ɗaya kenan da naɗa shi a matsayin mai baiwa shugaban ƙasa shawaran, inda ya ce ya sadaukar da lokacin wajen ganin cewa ya daidaita dukkanin wasu manufofi na gwamnatin shugaba Tinubu ta hanyar watsa labarai a duniya tare da tabbatar da cewa ya tattoshe dukkanin labaran kanzon kurege waɗanda ake ƙoƙarin cin mutuncin gwamnatin ta shugaba Tinubu da su. Yayin da daga bisani kuma aka je na mai ƙara miƙa godiyarsa ga shugaba Tinubu da ya ce gaskiyar magana ya ba shi damar da zai hidimtawa 'yan ƙasa.
Da Najeriya da an goma bai shugaba Tinubu shawara Daniel Bwala yana ƙara suka cewa muna dukkanin mai yiwuwa aiki tukuru wurin kare dukkanin bayanai na karere da ake liƙa gwamnatin shugaba Tinubu. Kyakyacewa ya da dariya ya ce ba dole ba. Wannan shine aiki, kuma aiki ana yin shi yadda ya kamata Bwala, kuma aikin ka ne daɗa.
Haka kai wa Wazirin Adamawa kaya ne suka ƙare. Yanzu kuma nan tunda da kayan nan dole dole a yi wannan aiki yadda ya kamata. Na Najeriya ya ce wada da kai warewa gewa Najeriyawa su fahimci tsarin aikin nan. Dole dole ne fa ko ci ladan kuturu ya yi mara aski. Amma ko ba menene, ɗan Najeriya ya je Daniel Bwala tsalle-tsallen ka daidai matsala. Yanzu ana samun wurin da ya fi nan gwaɓi, za ka tsallaka can daɗa. Amma dai ban ga laifin gaban ji ɗan Najeriya. Domin tsari na siyasar Najeriya fa interest ce ta Turawa. Ma daman za a kare manufa, to yi zaman dirshan kawai ko na 'yan bori a wurin, sai abin da hali ya yi daɗa.
To sai dai can kuwa, duk da irin umarni da wata babbar kotun tarayya da ke birnin Abuja ta bayar na dakatar da gangamin taron jam'iyyar PDP na ƙasa da zai gudana a ranar 15 da 16 ga watan Nuwamban da muke ciki, tuna aka hangi jam'iyyar PDP ta yi kunnen kashi, inda aka hangi wakilai ta ko'ina sun fara bulbulowa na jam'iyyar PDP daga jihohi da suka fara direwa a babban birnin jihar Ibadan na jihar Oyo domin gudanar da gangamin taron jam'iyyar PDP da zai gudana a ranar 15 da 16 ga watan Nuwambar, wanda har ma aka ji cikin wani sako na maraba da jam'iyyar adawan ta PDP ta wallafa a shafinta na Facebook a wannan rana ta Juma'a, tana mai ƙara yin maraba ga dukkanin wakilai na jam'iyyar PDP da gwamnoni da masu ruwa da tsaki da suka fito daga sassan jihohi daban-daban na wannan ƙasa domin halartar babban taron jam'iyyar PDP na ƙasa, wanda jam'iyyar adawan ta PDP ta daɗe tana dakon jiran isowar wannan rana. Har wa yau kuma an ji sanarwa tana mai ƙara cewa tuni ma dai babban birnin jihar Oyon da ke kudu maso yammacin Najeriya ya shirya tsaf domin tarba da bakunci na babban taron jam'iyyar PDP na ƙasa da zai gudana na wannan shekara. Daga nan ne kuma aka ji ɗaya daga cikin masu marabtar baki a birnin Ibadan ɗin, wanda ya kasance daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP, Kehinde Ogunlana, yana mai tabbatar da duniya cewa birnin na Ibadan ba wai kawai zai karɓi bakunci na babban taron jam'iyyar adawa ta PDP bane kawai, har ma da makomar dimokuraɗiyyar Najeriya babban birnin na jihar Oyo zai karɓa. Wannan kuma ya nuna cewa tun daga tashoshin mota na bas-bas da kuma otal-otal da hanyoyi na filayen wasanni, tuntuni birnin Ibadan ɗin ya riga ya ƙawatu kuma an tsatsara shi domin tafiyar da dukkanin yadda babban taron jam'iyyar PDP da zai gudana ranar 15 da 16 ga watan Nuwamba zai gudana, duk kuwa da umarnin da ita kotu ta bayan na cewa a dakatar da wannan babban taro, tare da kuma gargaɗin hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta INEC da kotun ta ce ita ma dai bai kamata ta saka idanu game da taron jam'iyyar PDP da zai gudana batun da dai ba a bi shi a ka'ida ba. To ko menene zai kasance idan dai har an gudanar da babban taron jam'iyyar PDP na ƙasa? Wannan kuma ita ce tambaya da kuma dakon jiran da al'ummar Najeriya za su yi domin ganin cewa wace waina za a toya idan dai har an yi wannan babban taro na jam'iyyar PDP na ƙasa. Sai dai kuma shi tuni can aka hangi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, ganin irin yadda ake ta samun gyara da kuma tagomashi na magance matsalolin sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a hukumar nan ta hana sha da fatauci na miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta NDLEA, aka ji shugaba Tinubu ya karawa shugaban hukumar wa'adi, Brigadier Janar Muhammad Buba Marwa mai ritayan da aka ji shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ƙara masa wa'adin shekaru 5 rigis. Wannan da ya sanarwa ta amince da sake ɗarewa akan kujerar shugabanci na hukumar da ke hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyin ta NDLEA ɗin ga Brigadier Janar Muhammad Buba Marwa mai ritaya na zuwa ne cikin wata sanarwa da aka ji mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman a harkokin yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga yana fitarwa a wannan rana ta Juma'a, inda ya ce shugaba Tinubu ya amince da ƙoƙari na Buba Marwan, saboda haka ne ya sake ba shi dama na ganin cewa ya ci gaba da tsaftace wannan hukuma tare da magance barazanar safarar miyagun ƙwayoyi da kuma shan su a wannan ƙasa. Yana mai ƙara cewa ina kira gare ku kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen bin diddigin kurfa-kurfa da aka ɓoye miyagun ƙwayoyi a sassa daban-daban na wannan ƙasa, tare da bankaɗo su da kuma ƙwace su don hana matasan mu na wannan ƙasa ta'ammali da miyagun ƙwayoyin da shugaba Tinubu ya ce gaskiyar magana, Buba Marwan da tun a lokacin tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari da ya naɗa shi a wannan hukuma, tsaftar hukumar take ta ƙara ƙaruwa, wanda ya ce wannan kuma shine babban dalilin da ya sanya shi ma ya ƙara ganin cewa gware ya ƙara ba shi dama domin ya ci gaba da tsaftace hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyin ta wannan ƙasa.
Kusa dai a gefe guda, maganar gangamin jam'iyyar PDP da ta bugi ƙirji cewa za ta gudanar shi da dai alƙalin ke da cewa dai akwai sauran taraliya. Domin dai rahotanni na nunar da cewa wata kotu abu na tare Abuja ta tana tabbatar da cewa dai Maganar gangamin babu shi. Mashari'a Peter Odoli ne dai na kotun ya tabbatar da wannan umarni cewa a kul jam'iyyar PDP ta gudanar gangamin da yanzu ta ce ta shirya gudanarwa a Badun na jihar Oyo. Wannan ne dakatarwa shine na biyu da ke nuna cewa jam'iyyar PDP ta dakata da gangamin. Da aka ji tana tabbatar da cewa dai maganar gangami fa babu fashi. Alƙalma dai na nuna cewa tuni kotun ta bada umarnin cewa jam'iyyar PDP ta baiwa tsohon gwamnati da Lami ɗan na Jigawa dama ya taka takarar neman kujerar shugabancin jam'iyyar PDP. Babu dalilin da za hana shi wannan takara, a daka hana shi yin takarar ya saba wa doka, kuma doka ba za ta anshe shi ba. Sai dai can a gefe guda tuni rahotanni ke na da cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bule na tabbatar da cewa talauci fa ba wai an makala wa Najeriya bane. Wani abu ne da dole dole muna fafutukan tabbatar da cewa mun magance shi ya bar Najeriya, ba mu yi dukkanin mai yiwuwa na bari shi ya ci gaba da mulki al'ummar wannan ƙasa ba. A cewar shugaba Bola Ahmed Tinubu fa tsare-tsare na tattalin arziki da ta da kuma ɗashi muna da su daban-daban. Muna kuma fafutukan yin su domin tabbatar da cewa al'ummar Najeriya sun samu sa'ida da walwala a cikin lamuran gudanar da rayuwa.
To sai dai kuma ita tuni gwamnatin tarayyar Najeriya irin ƙoƙarin da take yi na ganin ta share dukkan wani bashi da aka jibge a kanta na 'yan fansho a Najeriya. Da na hangi gwamnatin tarayyar Najeriya ta ware wasu zunzurutun da mashirin kuɗaɗe kusan naira biliyan 4 da ta ce kawai a tura su a biya kuɗaɗen 'yan fansho waɗanda suka cancanta ƙarƙashin tsarin nan na biyan 'yan fansho na wannan ƙasa. Wannan dai ya biyo baya ne bisa ga amincewa da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi domin samar da sassauci da kuma rage kuncin rayuwa na ma'aikatan da suka hidimtawa Najeriya. Da shugaba Tinubu ya ce gaskiyar magana akwai buƙata a share dukkanin basussukan da 'yan fanshan ke bi a wannan ƙasa, wanda har ma aka je cikin wani mataki da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɗauka tana mai ƙara tabbatar da duniya cewa za ta ci gaba da jajircewa wajen ganin cewa ta share dukkanin basussukan da 'yan fanshan ke bi a wannan ƙasa tare da inganta walwala na 'yan fanshan. Cikin wata sanarwa ta shugabar sadarwa ta kamfanonin biyan 'yan fanshan Olubega Ajayi tana mai tabbatar da duniya tare da sakataren gudanarwa na hukumar Tolulope Odunaya da suka fitar suna mai ƙara jaddada sadaukarwar da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi wajen biyan basussukan da ake binta na 'yan fanshan da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce yanzu haka dai ta kammala wasu adadi na biyan kuɗin 'yan fanshan a Najeriya domin ganin cewa ta ƙara inganta walwala na 'yan fansho ƙarƙashin shirin nan na gwamnatin shugaba Tinubu na ganin cewa an samu sassauci a harkar biyan kuɗaɗen 'yan fansho na wannan ƙasa. Daga nan ne kuma sai aka je gwamnatin tarayyar Najeriya tana ƙara nana ta cewa ya kamata dama a ce tsoffin ma'aikatan na tarayyar Najeriya sun cancanci a biya su waɗancan kuɗaɗe da suke bi domin dai sun daɗe suna hidimtawa a ƙasa wajen tabbatar da gudanar da ayyuka. Saboda haka bai kamata ce 'yan fanshan sun ci gaba da kasancewa ba tare da an biya su kuɗaɗen da suke bi na fansho ba.
Sai dai can a gefe guda ita ƙungiyar malaman jami'o'i ce dai tabbata na tabbatar da cewa bukatu fa da ta girke gwamnati tarayya har yanzu ba a cika mata su ba. A cewar shugaban tafiyu na fa dolen dole mi kara suke aukan matsayin da ake domin kare Najeriya su ɗauka cewa wannan matsayi an kawo ƙarshen ta koko an samu sa'ida da salama kan matsaloli da ke faruwa tsakaninmu da gwamnatin tarayya. Amma dai lamurra suna ci gaba da tafiya kuma muna kallon abin da ke kai kawo. Muna da kun gwamnatin tarayya ta cika dukkanin sharuɗa da muka yi da ita da yarjejeniya. Wannan ne kawai zai sanya mu janye dukkanin fafutukan da muke na hana ruwa gudu a kan lamuran da ya shafi tafiyar jami'o'i a wannan ƙasa. A cikin ƙungiyar malaman jami'o'i ma dai kamata ya gwada tarayya ta dawo da garakiyan ƙara ƙirƙirar jami'o'i domin dai magana ce ta cewa dole dole a inganta jami'o'i da suke nan domin dai jami'o'in da suke nan a ƙasa suna buƙatar ingantawa da inganci mai ƙwarin da har yanzu dai suna nan suna kai kawo. Amma sai kaga ana ƙirƙiran sabbin jami'o'in da wannan fafutuka ne na damar ruwa wa tsarin ilimin wannan ƙasa ko ba zai farwa da tsarin ilimin wannan ƙasa ɗa mai ido ba da kai ya kamata. Kuma ta tarayya ta janye daga dukkan wannan yunkuri domin dai ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
Duk kuwa biyo bayan mika buƙatar ƙirƙirar sabbin jihohi guda 55 da aka jirgewa kwamitin haɗin gwiwa na majalisun dokokin tarayyar Najeriya da tuna aka ji a wani rana kwamitin haɗin gwiwar na majalisar dattawan tarayyar Najeriya da takwaranta na majalisar wakilai sun yanke wata shawara.
Na kirkiro jihohi guda shida a sassa daban-daban na wannan ƙasa. 'Yan majalisar da ya suka cimma wata matsaya ta ganin cewa a ƙarshen taron su na kwanaki 2 da suka gudanar da mataimakan shugabannin majalisar dattijan tarayyar Najeriya da na majalisar wakilai da suka yanke hukuncin tabbatarwa da duniya da 'yan Najeriya cewa yanzu dai sun amince za a kirkiro jihohi guda shida ne daga cikin jihohi 55 ɗin da aka mika buƙatar ga kwamitin haɗin gwiwar na majalisar dokokin wannan ƙasa domin a kirkiro a sassan jihohin wannan ƙasa. Mataimakin shugaban majalisar dattijan tarayyar Najeriya Barau Jibril da mataimakin shugaban majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya Benjamin Kalu ne suka jagoranci wannan zama na kwanaki 2 da ya gudana a birnin Iko, inda kwamitin haɗin gwiwar na majalisun dokokin tarayyar Najeriya suka yanke shawarar ƙarƙashin kundayen dokoki guda 69 na buƙatar a ƙirƙiro jihohin guda 55 tare da ƙirƙiro ƙananan hukumomi guda 278, inda daga bisani ne kwamitocin suka yi gyaran fuska tare da tabbatar da duniya cewa yanzu da ya za a ƙirƙiro jihohi guda shida ne, wanda kuma zai baiwa dukkanin wata shiya ta tarayyar Najeriya guda shidan ƙarin samun jiha guda ɗaya domin dai a tabbatar da daidaito. Dama dai yankunan da suka kasance za a ƙirƙiro jihohin sun haɗa da yankin arewa maso yamma da kuma yankin arewa maso gabas, sai yankin arewa ta tsakiya da yankin kudu maso yamma da kuma yankin kudu maso kudu, sai yankin kudu maso gabas, wanda wannan ne dai ya bayar da damar tabbatarwa da yankin kudu maso kudu zai kasance da jihohi guda bakwai, yayin da yankin kudu maso yamma shi ma jihohi guda bakwai, yankin kudu maso gabas yana da jihohi guda shida ne, yankin arewa maso yamma yana da jihohi guda takwas, yayin da yankin arewa maso gabas yana da jihohi guda bakwai, inda a ƙarshe yankin arewa ta tsakiya yake da jihohi guda bakwai. Wannan jimillar dai ta tabbatar da cewa yankin arewa ta tsakiya za ta yi alfahari ne da jihohi bakwai duk da babban birnin tarayya Abuja, inda ragojiyoyin za su haɗa da jihohin Benue, Kogi, Kwara, Nasarawa, Neja, Plateau, yayin da kuma jihohi guda shida na yankin arewa maso gabas da suka haɗa da Adamawa, Bauchi, Borno, Gombe, Taraba, Yobe, inda arewa maso yamma ta riga ta samu mallakin jihohi guda bakwai da suka haɗa da Jigawa, Kaduna, Kano, Katsina, Kebbi, Sokoto, Zamfara, yayin da kudu maso gabas da take da ƙarancin jihohi inda yanzu ta ƙara samun jiha guda ɗaya wanda suka haɗa da Abia, Anambra, Ebonyi, Enugu, Imo, da kudu kuma maso kudu tana da jihohi guda shida ita ma da suka haɗa da Akwa Ibom, Bayelsa, Cross River, Delta, Edo, Rivers, adadin da ya yi daidai da na yankin kudu maso yamma. A ƙarshe ne kuma aka ji kwamitin haɗin gwiwa na majalisun dokokin tarayyar Najeriya yana mai tabbatar da duniya cewa an ɗauki wannan mataki ne domin a samar da daidaito game da irin ƙorafe-ƙorafen da yankin kudu maso gabashin Najeriya suke yi a kullum kwanan duniya na cewa ana barin su a baya sakamakon rashin yawan jihohin da yanzu kwamitocin majalisar suka ce dai yanzu dai an riga za a samar da daidaito domin ganin cewa kowane yanki da ke fito daga shiyoyin wannan ƙasa ya samu tagomashi saɓanin yadda ake gani a baya. Duk da yake dai kwamitocin majalisar sun koka akan yadda wani yankin zai samu jihohi guda takwas, wani kuma zai samu bakwai, yayin da kudu maso gabas ɗin za su samu jihohi guda shida. Amma dai kwamitin yana mai ganin cewa a yanzu haka dai an ƙara samun daidaito, wanda kuma suke ganin cewa komai zai iya tafiya daidai a nan gaba.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu haro akwai alƙawarin na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sakon mana farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ina jin daɗin shirin nan, Allah ya ƙara muku basira. Sakon Ibrahim Sigini Sigaga, unguwar Juma, Zaria City. Sakon mana gaba kuwa ya ce an ce ka ce ku faɗa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kawai ya yi takakkiya ne zuwa ƙasar Amurka ya wanke 'yan Najeriya domin samun daidaito tsakaninsu da shugaban ƙasar Amurka. Sakon Mustapha Jibril Rido, an ce ka ce ku faɗa jam'iyyar PDP ta yi haƙuri, wannan lokacin na APC ne saboda kyawawan shugabancin Malam Uba Sani. Sakon Sagir Garba, sakataren jam'iyyar APC na gundumar Kute Mashi da ke karamar hukumar Birnin Gwari. Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara wai kuwa ya ce ina miƙa jinjina ta da godiya ga sanatan shiya ta ɗayan jihar Kaduna Barista Ibrahim Khalid Soba bisa taron tabbatar da zaman lafiya da ya jagoranta a shiya ta ɗaya. Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnin.
To a gaida na Riga, da kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafiko ne kamata sun ci ɗaya musu da kwanakin da su akan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Juma'a ta babbar ranar kwanakin sun dawo 572 kacagal. A yi ban kwana da kujeri idan ma dai da za a zuba gaman katari babu kiran ku dawo gida ba tsigo su da kan madafiko ba mutuwa ba ta zo ta gabar ran sanda ke faɗaɗa kan madafikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali San Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahonku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana buza ga galle na kai komiyar da mangaran tsiya hauro biya da ma gaguwar 'yan zaɓi zankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Sai kada komiyar 'yan kwainu aiki su a dasa da lamun fatu da fafalawa hauro biyawa. Biɗin kilisayin azurwa da bolan tina baya ake ba tabɗayi shi kwata yake hwaiwai a je dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba a gawa gari ya waya. Hauro biyawa ku yi kwar da kudala har kurkiya iya shiga ƙotal ko hauren ko kurka unku ko kujala banda durmar 'yan tumbu ana yi muna tankala ankar a da mangaran tsiya hauro biya ko san betu ko saka lambanti shi azizara yabbuntu wasalam huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.